'Yan uwa musulmi, a taƙaice abin da ke cikin huɗuba ta yau, Allah subhanahu wa ta'ala yana zaɓar abin da yake so, ya yi abin da yake so a cikin bayin shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da kaga ya yi, ya yi ne akan wata hikima. Da haka akan dole mu gode ma Allah dukkan abin da ya mana da abin da ya zaɓa. Kuma yana daga cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala girmama abin da ya zaɓa. ‘Yan uwa, zamani, dare da rana, yau da gobe, wani abin kamar abin hawa ne wanda ke ɗaukan bawa ya kai bawa zuwa ga Ubangijin shi. ‘Yan uwa, cewa wannan rayuwa ta yau da kullum ita ce lokaci da aka bamu wanda bawa mai hankali zai guziri don gidan lahira, ya yi guziri da biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ‘yan uwa, daga cikin abin da ya yi samun damar guziri mai yauni ga bawa, wanda bawa mai son yaunana ma'aunin shi goben kiyama da ayyuka na alkhairi, daga cikin abin da ya yi mai wannan kyakkyawan guziri, ya ribaci lokatayya masu fadala. Allah ya wasu lokatayya da kwanaki masu fadala, to bawa mai neman ribata, mai neman ma'aunin shi ya wani gobe kiyama, ya yi ƙoƙarin shurare ribatar wa'innan kwanaki ko lokatayya masu fadala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wata rana a cikin littafi, ya ambaci wannan rana, ya yi sura ta musamman da sunan wannan rana, saɓanin sauran kwanaki. Ita ce Suratul Juma'a. Suratul Juma'a sunan wannan rana Allah ya ma wannan sura. ‘Yan uwa, don haka wannan sura a cikinta ne Allah subhanahu wa ta'ala ke kiran masu imani, yana sanar da su cewa idan aka yi kiran sallah ta ranar Juma'a, ku yi gaugawa zuwa tahiya ambatan Allah, kuma ku bar duk wani kai da kawowa. Domin a tsari na musulunci, daga lokacin kiran sallah wanda ya zo a sunna na ƙarshe shine asalin kiran sallah manzo Allah ya bar duniya. Aka magana kiran sallah, kiran sallah na ƙarshe wanda ga shi sai huɗuba. Idan aka wannan kiran sallah a shari'a ta musulunci, daga nan ne aka haramta saye ko saidawa ko wani arme. Duk abin da aka yi a wannan lokaci, ma'ana shari'a ba ta yarda da shi ba, kuma haramu ne ka yi duk wani aiki wanda yake na kai da na saye da sayarwa ko magana arme bayan kiran sallah na ƙarshe. Kaga mu ko kaga kenan a musulunci daga kiran sallah ne zuwa sallama sallah, sabanin sauran addinai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa gobe kiyama nahnu al-akhirun wal awwalun yawm al-qiyama, mu ne na al-akhirun a duniya, mu ne al'umma ta ƙarshe, amma al-awwalun yawm al-qiyama, a gobe kiyama mu ne horkon wa hisabi gobe kiyama. Ya kawo labarin cewa sauran al'ummomi su ma an ba su ɗaukar ranar Juma'a, ita ce hiyar rana wanda ya kamata su ɗauka a ranar sallah, a ranar sallah ta sati. Kowa ɗauki nashi, Yahudawa subdu, Nasaru mana ladi. Wannan zaɓi son ka suka yi. Mu Allah mana katari da dacewa da wannan rana, su gaba ɗaya sai aka haramta musu duk wani aiki, wani shugul, wani mu'amala a ranar subdu gaba ɗaya, haka Nasaru ladi gaba ɗaya. Mu kuma kurin daga kiran sallah zuwa sallama sallah an ƙare. Abinda da aka hana ka yanzu an baka damar yi. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ke gaya mana cewa idan aka wannan kiran sallah, kenan a bar komi a ɗunguma zuwa sallah. Wannan yin haka Allah ya ce shine mahi alkhairi gare ku inda kun san abin da ke cikin fadala ta wannan rana. Cewa Allah ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa, don ambatan yawa shine sharaɗin samun rabauta, a same ka cikin mai masu ambatan Allah, ambaton Allah mai yawa. Wanda ce ambatan Allah, karatun Qur'ani iya ciki, wa annabi salati iya ciki, dukkan tasbihi, takbiri, tahmidi iya cikin ambatan Allah. Amma a ranar Juma'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, akathiru salata fi alayhi fi, ku yawaita mun salati a cikin ranar Juma'a, domin aikinku Ana gabato min da salatin ku, ana gwada mini da kuma salati. Annabi iya so a yawaita salati a wunin juma'a, ya ce da wannan rana ana gabato min da salatin ku. Lakin annabi ƙwarai iya so a yawaita salati a wannan wuni. Har suka ce, ya Rasulullah, wace zaka ce ana ka maka dukkan salatin alhali ka zama ƙasa, mana ka zama ƙashi? Yace a'a, ai Allah mai girma da buwaya ya haramta ma ƙasa cin jikin annabawa. ‘Yan wasu annabawa garanti ne. Sauran mutane aka samu wani bawa Allah mai wata baiwa da wata karama, ƙasa ba ta cin naman shi. Akan samu kuma waliyin Allah, bawa Allah na kware, ƙasa ta ci naman shi. Kai wannan bai kwatanta cewa in ta ci ko ba ta ci wani abu daban, wannan Allah ya samu matsayin bawan shi. Amma dai su annabawa kurin tabbas dukkan annabin Allah ƙasa ba ta cin naman shi. Wani abu ne ka'ida ce sananna, sananna ba saɓani kanta. In dai aka ce wannan wurin akwai annabin Allah, in shekara nawa aka yi iya nan a wurin shi. Amma sauran mutane yakan yi ta ci, yakan yi ta bari. Na haka yana to kin da haka yana kuma annabi ya ba labarin cewa Allah yana raya a cikin mana annabawa suna cikin kaburin, suna raye a cikin kaburinsu. Kuma iya cewa duk lokacin da aka masa salati, ka je kai masa salati, Allah zai gabata masa salatin ka. Kina kware ana son yawan salati a wannan rana ta Juma'a. Yan uwa, a wannan rana ta Juma'a, wata ruwaya tabbatatta, Imam Muslim ya kawo wani ɓangaren guntun ruwayar mai tsawon hadisin cikin Muwatta ta Imam Malik, haka Abu Dawud, haka Tirmizi, cewa Abu Hurairah ke ba labari. Abu Hurairah ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su labarin cewa hiyayyen duk wani wuni da rana ta huto a cikin shi, ita shine wunin Juma'a. Domin a wunin Juma'a aka halicci Adam. A wunin Juma'a aka sabkar da Adam daga sama. A wunin Juma'a aka amshi tubar Adam. A wunin Juma'a Adam Allah mai cikawa. A wunin Juma'a za a yi tashin kiyama. Wannan tabbas ne. Sai yake cewa babu wata dabba, manzo Allah ke cewa babu wata dabba a saman ƙasa da dukkan ranar Juma'a sai ta karkata tana shuraren ka aje yau ne. Tun hutun asuba tana shurare, he wuni guda ya wuce ta ga shuru, to kusan, ba yau, ba yau ba ne ba. Dukkan dabbobi suna jiran wunin kiyama, suna jiran busar ƙarshe a dukkan wunin Juma'a, dan sai tsoron ka a ce yau kin ce kiyama. Duk dabbobi, ma manzo Allah ya ce banda mutum da aljani, su ne ko aka. A wannan sa'a, annabi ba labarin cewa akwai wata sa'a wadda ba wani bawa musulmi, Allah ba wannan wata fadala a wannan wuni, ya ce akwai wani lokaci babu wani musulmi da zai iya sallah yana roƙon Allah wata fadalar shi a wannan lokacin, sai Allah ya baka abin da kake roƙo. Wannan, ‘yan uwa, wata fadala ce ta musamman masu neman cimma gurinsu ko biyan buƙata, kana cikin matsala, lokaci ne na musamman wanda alkawari ne daga Allah subhanahu wataala. Kuma kayan manzo Allah zo, dukkan annabawa hatta cikin Attaura, abu ne sananne a wunin Juma'a akwai wata lokaci na amsar addu'a mustajaba. In dai kai addu'a, Allah zai amshi addu'arka. Yan wajen wannan ruwaya, Abu Hurairah da ya yi ta, manzo Allah ya ba da labarin. Sai Abu Hurairah yake gama Ka'ab al-Ahbar, yake ce ma Ka'ab, ga yanda manzan Allah ya ba mu labari a wunin kiyama, ka a dukkan wunin Juma'a akwai wata sa'a da ba wani bawa da zai roki Allah a wannan lokaci sai Allah ya biya mai buƙatar shi. Sai Ka'ab ke ce ma Abu Hurairah, a'a, wannan a shekara ne ake ba da Juma'a guda mai wannan matsayi. Nan Ka'ab al-Ahbar malami na ahlul kitab, shi ya ce ma Abu Hurairah, bayan Abu Hurairah ya ji manzan Allah ya ce dukkan Juma'a, shi Ka'ab sai ce a Juma'a guda ne a shekara. To sai Abu Hurairah da ya ga maka Ka'ab haka, Ka'ab da yanzu sai sake komawa littafin shi, ya sake buɗe Attaura. Da ya diba Attaura ma, ashe Attaura ma abin haka yake a rubuce, dukkan Juma'a ta duniya, duk sati a duk Juma'a akwai wani lokaci na musamman ba wani bawa da zai roki Allah wata buƙatar shi a wannan lokaci sai Allah ya biya mai, dukkan sati ne. A nan sai Ka'ab ya ce manzo Allah ya gaskiya, haka abin yake a cikin Attaura ma, wannan sa'a akwai ta. Abu Hurairah yake cewa wannan abin da muka yi da Ka'ab, sai muka gamu da Abdullahi bin Salam. Shi ma san Abdullahi bin Salam iya cikin na kololuwa manya manya malaman Yahudawa na ahlul kitab. Sai suka ce muka gamu da Abdullahi bin Salam, in ji Abu Hurairah. Sai na ba Abdullahi bin Salam ga yanda muka gamu da Ka'ab, na bashi labarin wata sa'a Ta amsar addu'a a wunin Juma'a. Manzon Allah ya ba mu labari dukkan Juma'a akwai wata sa'a wadda ba wani bawa musulmi da zai dace da wannan sa'a iya roƙon Allah, iya sallah ina roƙon Allah, sai Allah ya biya mai buƙatar shi. Sai ka abu da farko ya ce mun a'a, a shekara ne sau guda, amma bayan ya diba Attaura sai ya ce eh, manzon Allah ya yi gaskiya, a Taurar ma haka ne. A nan shi Abdullahi bin Salam ya ce ma Abu Huraira, ni idan kana so ma zan iya baka labarin a wani Juma'a a wani lokacin ne. A shi kun ci aka kurin a wunin Juma'a, haka ke Attaura, haka labarin zai farko kurin a wunin Juma'a akwai wata sa'a wadda ba wani bawa da zai dace yana roƙon Allah wannan sa'a sai Allah ya biya mai buƙatar shi. To shi Abdullahi bin Salam ya ce ni zan gaya maka ma a wani lokacin ne. Ya ce to da Allah ce ka ban labari in san wani lokaci ne. Yake ce mishi ai, in ji Abdullahi bin Salam, ya ce ƙarshen sa'a ta ƙarshe ta wunin Juma'a. Kina misali awa 1 kayan haɗawar rana. Awa 1 kayan haɗawar rana shine lokacin da ya kowane lokaci istijaba. To haka kenan wannan mai ribata dan a nan da aka yi haka sai Abu Hurairah ya ce ma Abdullahi Salam, to kai za ka ce a sa'a ta ƙarshe ta faɗawar rana bayan a ruwayar manzala ba labarin cewa bawa yana sallah yana roƙon Allah, shi kuma nan sa'a da ka ba labari ai ba a sallah a cikinta. Abdullahi bin Salam yanzu ya musulunta ya sha karatu. Ya ce ma Abu Huraira, yo baka ji ba manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari duk wanda ya zamana yana jiran sallah a cikin sallah yake har sallah wannan. Ai wanda ya zamana kenan bayan la'asar awa ɗaka haɗa yana jiran sallar magariba, ai a cikin sallah yake. Yace gaskiya abin haka yake. In wannan me wa kenan a taƙaice dai ke mu yi ƙoƙarin ribatar wannan lokaci awa 1 kahin waɗawar rana a wunin Juma'a ƙwarai. Kuma akwai ruwa hadisi ma marfu'i na nan bai labarin cewa ƙarshen sa'a ce ta faɗawar rana. Haka yake mu yi ƙoƙarin ke irin wani sa cikin kenan lokatayya masu fadala ba ya ƙoƙarin ribatar su. Kana da buƙatu a wajen Allah, kana matsalolinka, ko da gida zaka je ka rihe ɗaki wannan awa 1 kayan waɗa rana ka ribace ta da fatar Allah biya buƙatunmu. ‘Yan uwa, bayan haka cikin lokacin masu fadala, yau da yanzu muna cikin watan Sha'aban. ‘Yan uwa, watan Sha'aban wata ne wanda shi ma mai garaɓasa, wanda fadala ta yin azumin wannan ya tabbata. Hadisai masu yawan gaske sun tabbatar da fadala ta azumi a watan Sha'aban. Saɓanin watan Rajab wanda 'yan bid'a suka shahara suka ɗauka suka yi ta magana a kan shi, alhali wannan babu ruwaya ingantatta daga manzon da Allah ya aiko a kan shi watan Rajab. Amma aka ce azumin tsahi a duniya babu littafin da aka ma tsahi azumi, babu ko fiqh ko hadisi, babu inda aka ce ga azumin tsahi, babu. Su tsahi ma a rage musu har na farilla ma, balle aka shirya wai azumin tsahi kurin azumin kamar da gaske, babu wani azumin tsahi a addinin Musulunci. Amma akwai an kawo labarai na wasu fadaloli a watan Rajab wanda ba su inganta ba zuwa ga manzon da Allah ya ko. Amma ruwaya ingantatta ba ɗaya ba ta tabbata kan azumin watan Sha'aban. Amma wanda yanzu shuru yan bid'a ba ruwansu da wanda ya inganta, he wancan wanda suka shahara suka ɗauka. Kaga shi ne ta hadarin bid'a kenan, ba ruwansu da sunna. Abin da yanzu zuwa sunna, kaga yanzu kamata a wa mutane bayani kan wannan azumi na Sha'aban dan fadalar shi, amma shuru kake ji a wajen su, sai dai a wajen sunna. Allah taimake mu da bin sunna. Kinan wa watan Sha'aban daga cikin maka ruwaya guda ko ɗaya ko biyu, ruwaya ta inga cikin Sunan Nasa'i, manzo ke ban labari, inji Usama bin Zaid, ya ce nace ya manzon Allah, inji Usama, ya ce ya manzon Allah sama, ban ga ba kana azumi mai yawa a cikin watanni na shekara kamar yadda kake azumi a watan Sha'aban. Ya kai Rasulullah, me ka haka? Yace ai shi watan Sha'aban wani wata ne wanda mutane sun ga mana ba su ka suna mantawa da shi. Allah ke zakurin azumi ake tunawa kurin. Wannan wata ne tsakanin Rajab da Ramadan, ba kowa ba ke kulawa da matsayin shi. Yace dalilin haka kuma wata ne wanda Allah ke daga ayyukan bayi, takardun bayi a cikin wako. Allah ya yi magana da kadar ko yanzu kuma a cikin watanni Allah ya ware watan Sha'ban dan wani wata ne na musamman wanda ake daga takardun bayi zuwa ga Allah subhanahu wataala a watan Sha'ban, wata ne na musamman. Shi manzo Allah to ina so a sa a ga ai azumi a cikin takarduna na watan Sha'ban. Yana manzo Allah ke azumin Litinin da Alhamis, a can ma ya ce dalilin a sati Su ne kwanakin da ake gabatar da takardun bayi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a ranar Litinin da ranar Alhamis. Wannan na sati kenan. Shi kuma a cikin watanni, watan Sha'aban ne ake daga aikin bayi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ko takardun bayi. Sai manzo Allah ce ni ina so a ga azumi a cikin takarduna. Da haka ne shi kenan da yake so kenan ya haka kenan. Kaga wannan kenan wata ne wanda ba keɓance ba ɗaya, biyu, uku. Shi kenan wata ne wanda ya kamata a yawaita azumi, saɓanin watan Sha'aban wanda ya shahara a wajen mutane. Yan uwa, akan haka ruwa ya cikin Ibn Hibban naka Imam Tabarani, annabi ke ba labarin cewa Allah subhanahu wata'ala yana diba bayin shi, iya masa wata diba ta musamman gaba, iya diba ga bayin shi a dukkan rabin daren Sha'aban. Ruwa ta tabbata kan haka, ya ce Allah na diba bayin shi, yana gafarta ma bayin shi gaba ɗaya banda mushriki da masu gaba. Kaga nan yan uwa iya karantar da mu shi ma akwai abin da ya shahara, akwai azumi na musamman suka ce azumin wacce gimshiki ko azumin ko gimshiki ko azumin zabuwa. Ina ga zaki suke shi a wannan watan suke shi, ko azumin zabuwa ko gimshiki. Shi dai babu wata qiyamul layl ko wani zikiri ko wani azumi da ya tabbata a nisfu Sha'ban. Duk ruwa ta ba ruwa mai inganci daga manzon da Allah ya ko, amma wannan fadar Allah ne ya so kurin ya ma bayin shi fadala ta musamman a rabin daren Sha'aban, yana di bayan shi ya gafarta musu banda mushriki da masu gaba. Yan waye a gyara da juna, a yi yaƙi da zuciya, a yi sulhu da abokan zama. Allah gafarta mana. Assalamu alaikum.